من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة أنسه ومنبع أسراره ومزهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya jama'a, assalamu alaikum. Yau muna 12 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta ja'a bushra lil illiyin, wanda ya daidai da 1 ga watan March na shekara ta 2026 miladiya. Har yanzu dai muna nan a cikin suratul Baqara, kuma kamar yadda Shehu ya muna bayani cewa cikin wannan sura farkonta Allah ya yi magana da muminai a ayoyi guda biyu na farko, sannan an kai magana da kafirai, sannan an kai magana da munafikai ayoyi 13 na farkon wannan sura ta Baqara. To kuma Allah a maɗaukakin sarki, kamar yadda ya ƙaddara a cikin ikon shi cewa a ita rayuwa ta duniya haka take, wani lokaci za a samu lokacin da Allah zai ba musulmi rinjaye akan kafirai, wani lokaci kuma sai Allah ya ba kafirai rinjaye wani ɓangare akan muminai. To kamar irin yanzu abubuwan da ka faruwa a cikin duniya, kamar yadda kowa yake da labari, misali jiya cewa a ƙasar Amerika da Isra'ila sun kai hari ƙasar Iran, kuma har sun kashe Ayatullahi, ma'ana shugaban addini na ƙasar Iran, ko kuma a ce shugaban, to ba shugaban ƙasa ne ba, saboda su da tsarin ta su take, shi wanda a Ayatullahi shi a shugaban, shi a jagoran addini, amma ba shi a shugaban ƙasa ba. Amma dai komi shugaban ƙasa bai da ikon aikatawa sai da yadda ta yi. Kenan dai shi a shugaban ƙasa kenan, tunda mu gare mu shugaban ƙasa shi a ƙole ga muƙami, to su kuma gare su Ayatullahi shi a ƙole. To sun kai musu wannan harin, kaga Yahudu da Nasara kenan, saboda Isra'ila su an Yahudu, su kuma Amerika su an Nasara. To kuma waɗanga, ko da ma Allah ya faɗa mana cewa ba fa masoyanmu ne ba, maƙiyanmu ne, kuma mu ma kada mu kuskura mu yi soyayya da su, mu san maƙiyanmu ne, da suke maƙiyanmu mu ma mu riƙe su maƙiya. Saboda ko da ma Allah cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma az-zalimin. Kaga Allah cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku waɗanda sun kai imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya. Su dai sashen su masoyi ne ga sashe, su suna son junansu, amma kai musulmi ka sani wallahi ba masoyanka ba ne, maƙiyanka na, kuma manyan maƙiya. Kuma Allah ya ce duk wanda ya jibince su a cikin ku, to shi ma ya zama cikin su, shi ma ya zama Bayahudi ko shi ma ya zama Banasare. Ko da kana ganin kai Balarabe kake ko kai baƙar fata kake ko wace kala, amma kana goyon bayan su, to kai ma ka zama cikin su. Ashe Zaman ka ba Yahudin ko ba Nasaran ba wai dole sai an haife ka can cikin su ba. Kuma Allah ya ce Allah fa ko da yaushe bai taimakon mutane azzalumai. A ganin kamar suna da wata ƙarfi ko suna da wani iko ko wata fawa yanzu, to ba su cikin taimakon Allah, kuma za su ga sakamakon Allah. To sannan kuma yana da kyau su al'umma musulmi su lura da wani abu. Kai ya zama yanzu kai matsayinka na musulmi sai ka ga, ah, to ai tunda mun san cewa su ƙasar Iran ɗin nan 'yan Shi'a ne, suna bin aƙidar Shi'a, saboda haka ai gwai gara ma a halaka su. Ka san akwai wasu musulmi masu irin wannan mummunar fahimta. To wannan ko ba ƙaramin mummunar fahimta ba ce ga kowane musulmi kuma kowane ɓangare yake. Saboda su Yahudawan nan da Nasara, su Amerika da Isra'ila, abin da ya safa suka yaƙi da su, suka ƙiyayya da su, don suna musulmai ne. Su musuluncin nan shi baƙin cikin su da su, kuma sun ƙi zuwa su haɗa kai da su. To shi babban baƙin cikin su da su. Su babu ruwan su shin Shi'a suka yi ko sunna suka yi ko mi suka yi, su babu ruwan su, tunda dai musulmai ne shikenan sun zama manyan maƙiyansu. To kaga saboda haka kaga Allah ya ce kuma cikin wata aya, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba. Yau a ce sun zo kun zanna lahiya lau, kuna hulɗa, kuna komi daidai, sai in ka bi hanyar su. In ba hanyar su ka bi ba kan lalace, ka zama lalataccen musulmi, to ba ku taɓa shiri da Yahudawa. Sannan Allah ya ce kul inna hudallahi huwal huda. To ku sani fa shari'a Allah ya ta shari'a. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, in ko hakka be masarran su bayan abin da ya zo maka na ilimi, Allah ya faɗa ma cewa Yahudawan nan da Nasaran nan maƙiyanka ne, to lalle ka sani malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da mai taimako kuma baka da masoyi ga Allah. Saboda haka ashe mu matsayin kai matsayin ga na musulmi, dole wanga abun ka ji bakin cikin shi, saboda ka je an taɓa musulmai, kuma ba don komai ba don musuluncin nan an ka taɓa su. Su ko sauran ƙasashen Larabawa waɗanda ake waye da su, waɗanda a ‘yan hannun dama Amerika, to gashi nan ko da ma Allah ya faɗa mana, ai walan tarda anka, ba su yadda da kai sai in ka bi hanyar su. To duk sauran ƙasashen Larabawan da ake waye da a kusa da Iran ɗin, da ake waye da Isra'ila, duk ga sunan lahiya lau, suna zama hankali kwance da Amerika, saboda sun biye ma Amerika. Duk abin da Amerika ka so to shi suka yi. Gaba ɗayan su ma kowace ƙasa daga cikin ƙasashen nan da ake waye da a kusa da Iran, wanda kuma kusa da Isra'ila ko zagaye da Isra'ila, duk sun yi wata yarjejeniya ta haɗin kai, ta fahimtar juna tsakaninsu da Isra'ila. Ana nan zanne lahiya. Saboda haka ko kashe Falasɗina za a yi gaba ɗaya na duniya a ƙarar da su, to ba su cewa ƙala. Saboda mi? Wai don an yarjejeniya. To sannan kuma Amerika ta zo, sun ba Amerika dama, kowace ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawan nan sun ba Amerika dama ta zo ta kafa sansanin sojojinta cikin ƙasar nan. Kaga misali irin ƙasar Bahrain ko Egypt da Iraki da Jordan da Kuwait da su Qatar da Saudi Arabia da Syria da kuma UAE nan inda Dubai take. To duk gabaki ɗayansu sun ba Amerika dama ta zo ta kafa sansanin sojojinta nan. Wai su shugabannin abin da an dubara su ganin suke wai in sun kai haka nan shikenan Amerika za ta taimake su, ba a iya tumɓuke su bisa ga mulkin su. Shi ɗaya burin su, babu ruwansu da musulunci. In duk za a kashe duk musulman duniya, to su dai an basu da mulkin su shikenan su sun yadda. Saboda haka za ka ga ana zuwa a kama kashin Falastinawa har a gaji. Isra'il ta musu kashin gilla wanda sai ma ta gaji da kashin nasu, sai ta yi kashin ta gaji sannan ta bari ta huta. Amma ka ga ƙasar Egypt, boda an gare ta tsakaninta da Isra'ila, tsakaninta da Falastinawa, da ƙasar Jordan suna da boda tsakaninsu da Falastinawa ga, amma babu ruwansu, ba su ma buɗe boda balle har su samu su hita boda suna so su tsere su tsira da rayuwarsu. Kaga wanga lalacewa ta yi yawa. To shi yasa ita ko ƙasar Iran, ita ma kahin ta koma ƙarƙashin mulkin su waɗanda Ayatullahi ɗin, ita ma da haka nan take, da ta ma hidu bai lalacewa. Da can ƙasar Iran babu wata alama ta musulunci cikin su. In kana can sai ka aza ƙasar Turai kake. Mata ba su sa, mata ko da skirt suna hita da brazier, babu wanda ya damu. To da sun kai juyin juya hali sai sun ka tsaurara a dokokinsu na addinin musulunci. To shi a babba ƙiyayya su da Turawa da kuma Yahudawa. To shi yasa yanzu mutum in ya ce ba zai yi baƙin ciki da wanga abu da an kai ma Iran ba, to lalle a bincike musulunci ne. Anya ko musuluncin ga lahiya lau yake, kaga an yi ma musulmai irin wanga abu baka ji baƙin ciki garin ka ba? Saboda abin da a hujja shine zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai daular Rumawa, akwai daular Farisawa, kuma suna yaƙi tsakaninsu da juna. Kuma su Larabawa sun hi son Ya kasance mulki na ƙarƙashin daular Romawa. To sai an ka zo an kai yaƙi, Farisawa sai sun ka rinjaye Romawa. To sai ya kasance duk musulmi ba su ji daɗi ba. To sai Allah ya saukar da a aya cikin suratul Rum da Allah ya ce alif lam mim, ya ce gulibatur rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayuglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minin. To nan abin lura yake, Allah ya ce to an rinjaye Romawa kuma cikin ƙasa da take kusa da ƙasar Makka da Madina inda manzon Allah yake. To Allah ya ce amma wa hum min ba'd galabihim sayaglibun, amma bayan da jagar an kai musu kuma su ma za su zo su rinjaye Farisawa. Allah zai ba su nasara su zo cikin lokaci su rinjaye Farisawa. Kuma Allah ya ce fi bid'i sinin, cikin 'yan shekaru 'yan kaɗan waɗanda ba su kai 10 ba. To sai Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. To duk al'amarin fa ga Allah yake, da sadda su Rumawan sun kai rinjaye, da sadda Farisawan sun kai rinjaye, duk dai al'amarin daga Allah yake. Kuma sai Allah ya ce to wa yawma izin ya farahul mu'minuna, yayin nan sadda Rumawa za su rinjaye Farisawa, to mu'minai za su yi farin ciki. To yanzu abin lura nan wa su fa Rumawan nan ba musulmai ne ba, amma don ɗaya musulmai suna ɗan jin sauƙi ga mulkin su, Allah ya ce to in sun kai rinjaye to musulmai ma za su yi farin ciki. To ka diba ka gani, Allah ya ce musulmai za su yi farin ciki da cin nasarar Rumawa. To ballantana yanzu waɗanga su 'yan Iran su da musulman ma ne, illa dai kawai don kana ganin aƙidar ka ba ɗaya take da tasu ba. To kai sai ka ce wai kai ba kai baƙin ciki da wanga abu da an kai musu ba na kashe shugabansu, kuma da sunan musulunci an ka kashe shi. Kaga ko mutum in bai fahimci haka nan ba, lalle musulunci ne akwai babban gyara gare shi. Kuma in dai haka musulunci zai ci gaba da tafiya, to har ga za ta lalacewa, saboda su musulman tsakaninsu da juna kawai kowa ta kai ne ya kai, kowa wanga ya ta ya laɓe inda Turawa, wanga ya laɓe inda Isra'ila, su dai su samu abin duniya, su dai duniya ɗaya ta sha musu kai, ba su damu da a yi kishin addinin musulunci ba. Amma mun san Allah zai gyara muna, Allah ba zai bar mu haka nan ba insha Allah. To shi yasa ma daga cikin wani abun mamaki, daga cikin 'yan majalisa na ƙasar Amerika akwai wata mata cikinsu wadda take musulmata cikin 'yan majalisar ta Amerika, ana ce mata Ilhan Umar. To ita matar da an ka kai wanga harin, tun ana shirye-shiryen za a kai harin, Amerika tana shiri, an tabbatar da shi yanzu kan za a kai hari, ta rubuta ga shahinta ta ce wanga abu akwai abu mamaki. Ta ce saboda sadda Amerika za ta kai ma Iraki hari, ba ta fara kai harin nan ba sai cikin azumi. Cikin azumi Amerika ta fara kai ma Iraki hari. Ta ce sannan kuma ko yanzu gashi nan Amerika tana nan tana shirin fara kai ma Iran hari kuma cikin watan azumi. Ta ce to saboda haka su ita ta gano cewa ba Amerika tana jin daɗin kai ma al'ummar musulmi hari cikin azumi. Kuma ita ce ba don komai suka haka nan ba sai dan kawai suna baƙin cikin abin da suka bauta. Shi ɗaya dalilin su na kai musu harin nan. Tunda sun san watan azumi shi babban watan azumi, shi babban watan alfarma ga duk musulmi, to bari su kai musu hari cikin azumin nan don su ƙara musguna musu. To kaga ita wagga fa, ita ma ta yi wagga basira, ta fahimci wanga abu haka yake. To kuma lallai haka nan abun yake, saboda baƙin cikin su da addinin musulunci, duk wanga abu da aka yi mun san shi ne. To shi yasa za ka ga cewa a Maulana Shehu Ibrahim tun zamanin shi ya yi baitoci game da addu'a akan Allah ya ruguza muna, Allah ya ruguza waɗanda kahirran da Yahudawan, Allah kuma ya halaka su. To amma shi Maulana Shehu Ibrahim baitoci yayi waɗanda yayi wannan addu'a. To amma in mun ka dawo ga shi kuma Maulana Shehu Aliyu, saboda shi kuma Maulana Shehu Aliyu duk gaba ɗai, gabaki ɗai rayuwa ta babu addu'ar da ya kai in bancin addu'a wadda take tsintsa ta halara wadda mutum zai samu fatahi da sairi da tarki a cikin Allah ya san Allah. To addu'o'in Shehu shine addu'o'i na Allah ya rinjayar da musulunci akan kahirci, addu'o'i na Allah ya gwada mana cewa yau kahirran duniya Allah ya kaskanta su, yau Allah ya gama su, yau Allah ya gama da su ban bisa ga musulunci. To shi yasa akwai daga cikin shi ma Shehu yayi kasidu. Shehu yayi wasu kasidu wanda yake cikin su Shehu yayi addu'a akan su waɗannan mutanen Yahudawa da kuma su kahirai. Saboda akwai wata shekara sanda shi Sheikh Abubakar Jega ya tafi aikin hajji. To wannan shekarar da ya tafi aikin hajji, a Shehu ya rubuta mai kasidu waɗanda ya bashi, waɗanda Shehu ya bashi ya ce mai yana son ya karanta su Addu'o'i ne ya ce yana so ya karanta su in ya tafi can a wajen dawafi, sannan da kuma duk inda aka addu'o'i waɗanda aka yi domin samun nasara a cikin addu'o'in nan. To saboda haka cikin waɗannan addu'o'in da Shehu ya yi, akwai wata addu'a da Shehu ya yi, ina son mu ɗan diba ta kaɗan in tana dibuwa ko da kaɗan ce kafin mu wuce, wanda Shehu ka addu'a akan waɗanga miyagun mutanen waɗanda muke tare da su. To daga cikin addu'o'in da Shehu ya yi, to daga cikin addu'o'in da shi Shehu ya yi a cikin wannan kasida da ya rubuta, ga addu'ar da Shehu yana cewa: bi baitikal harami mazzik bitu wa ismikal mumitu mayyit neto shattit amrika wa man walaha wa dammiran urubba fi ma'awaha Faransa injaltara la tadahuma asinu war rusu wa la tazarhuma. Shehu yana addu'a yana cewa: ya Allah, bi baitikal harami, da alfarma wanga daki naka mai alfarma, mazzik bitu, ya Allah ka yayyaga ƙungiyar nan ta bitu, ƙasashen nan na duniya waɗanda adda veto power a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wa ismukal mumitu, ya Allah da albarkar sunanka al-mumitu mai kashewa, ya Allah mayyit neto, ya Allah ka kashe ƙasashen neto gaba ɗaya. Shattit Amerika, Shehu ya ce ya Allah ka wace ka tarwatsa Amerika wa man walaha, da duk wanda ya jibince ta. Wadan miran Europa, ya Allah ka ruguza ka halaka Europe gabaki ɗayanta, fi ma'awaha, a can wurin zaman nasu, a can makomarsu. Faransa Ingiltara la ta da'uhuma, Shehu ya ce ya Allah da Faransa da Ingila, ya Allah duka ka basu. Asinu wa Rusu, da Shana da Rasha, wala tazarhuma, ya Allah su ma kada ka basu, dukka halaka su. Qarrir uyunana bi sirri zatika hawil shu'unana lima hunalika. Ya Allah ka sanya idanun mu bi sirri zatika, da sirrin zatinka, hawil shu'unana, ya Allah ka canja sha'anin mu lima hunalika, saboda albarkar sirrin da a can cikin ɗakin Ka'aba. Hatta naral haqqa iyanan zahiran, har mu ga gaskiya ga hili bayyane, wa yamliku dunya yakunu qahira, kuma su masu gaskiyar nan su mallake duniya kuma su kasance marin jaya a cikinta. Likai nara mulkaka fil arja'i, don mu ga mulkin ka ya kai Allah yana bayyana a cikin sassanin duniya, bila taraddudin wa lam tara'i, ba tare da kokonto ba kuma ba tare da jayayya ba. Qallid ibadaka zimamal amri sharqan wa garban hum walatul amri. Ya Allah ka ba bayan ka raguma gabaki ɗaya mulki gaba ɗaya, ka sa su kasance su an masu mulkin duniya, sharqan wa garban, gabas da yammacinta, hum wulatul amri, su zama su an majibinta lamuran duniya gabaki ɗaya. To ga addu'a Shehu ya ba Sheikh Abubakar Jega ita ya karanta ta lokacin da zai ta aikin hajji wajen Ka'aba da Raudan Manzo Allah da duk inda aka addu'a. To kuma nace nan ya isa mutum wata babbar ishara. Yanzu ka diba ka gani, yanzu kai in kana da mutum ko aboki ko dan uwa zai tafi Makka, zai tafi hajji, in zaka ba shi saƙon addu'a, kai tunani wace addu'a zaka ba shi sako ya ma? Kaga ai sai dai kai tunanin da Allah ne wallahi bukatuci, kaga Allah ya kawo kuɗi, kuma kai kila kana son gida, kana son mota, kana son kaza, ga sunan bukatun ka na rayuwa ka ka damu da su, su ɗaya zaka aikin duk wanda zai ma addu'a ka ce don Allah ya kace, in an kace don Allah ya sa addu'a, don Allah ya sa da mu cikin addu'a. To amma ka diba shi Shehu, saboda abun da ɗaya a cikin zuciyar Shehu shine addinin musulunci a cikin zuciya tai, sannan da kuma irin waɗanda sun ka addabi addinin musulunci, to su ɗaya cikin zuciyar Shehu, duk addu'o'in Shehu su an gaban shi. To shi yasa Shehu bai roƙe ya ce a roƙo mai ko da buƙata ko guda wadda ta shahe shi shi kai ne ba, sai dai a roƙa Allah ya halaka mana kahiran zamani wanda sun ka addabi musulmi da addinin musulunci, Allah ya wace su, kuma Allah ya mai da duniya ta koma ƙarƙashin musulunci gaba ɗaya. To kaga wannan da cewa ashe zuciyar Shehu gaba ɗaya ta tafi wajen neman ganin cewa addinin musulunci ya ci gaba kuma ya rayu yadda aka zato. To saboda haka duk dai kan mu ja lokaci da tsawo, sannan bancin wayan ga baitutan da Shehu ya sa shi Shehu Abubakar Jega ya karanta can, kuma cikin azkaran Shehu waɗanda ka tabbatar da cewa lalle Shehu shi an mai sirrin wanga zamanin, za ka ga duk duniya yanzu, duk musulman duniya masu addu'o'i da duk shehannai masu azkarai da awaradai, ba ka ganin kowa ya mai da hankali ga abin da abbala'in duniya yanzu, wanda shi na duniya ka bi ɗan a cece ta dangare shi in ba Shehu ba.
Cikin addu'o'in mu ɗaya za ka ganin cikin addu'o'in da Shehu Aliyu ɗaya yayi, za ka ganin Shehu na addu'a akan Amerika, akan Isra'ila, akan Yahudawa, sannan akan makamansu da sun ka ƙirƙira na zamani waɗanda ka halaka duniya, da nuclear weapons, da biological weapons, da kowane irin mugun makami da an kai zamanin ga, sai da Shehu ya sa shi cikin addu'o'i, kuma muna karanta su kullum. Shi yasa cikin addu'o'in da muka karantawa, ai gashi nan duk mun san kullum muna karanta addu'a al-qumbulatu zarriya fil haqiqatil ahmadiyya al-mudammirati lil aslihati al-kimawiyyati al-asriyya. To ga addu'a ita ta wanga zamanin, addu'a ce abin da a sunanta addu'a al-qumbulatu zarriya, addu'a ce ta bomb na zarra, amma ba irin wanga na zahiri wanda Turawa sun ka sani ba. Fil haqiqatil ahmadiyya al-mudammirati, wadda ka rushewa, lil aslihati al-kimawiyyati, ga dukkanin makamai na kimiyya al-asriya na zamani. To akan waɗannan makaman ɗaya Shehu ya addu'a Allah ya wace su gaba ɗaya, ya tarwatsa su gabaki ɗaya don musulmi su samu nasara. Saboda musulmi in ba wanka addu'a kuma ba bai san abin da zai yi ba. Duk wani makami da za ka gani wata ƙasar musulmi tana takama da shi yanzu, to ga hannun ka ta sawun shi. Ko su ƙasashen su Saudi Arabia, su Bahrain ɗin misali, su UAE ɗin, duk gaba ɗaya, su Qatar, duk makamansu ga Amerika suka sawo su. To ina magana ko da musulunci ya samu rinjaye ga kayarci, tun da duk abin da kun mallaka na kahirai na kun mallaka. Kaga ashe in ba mu roƙi Allah ya tarwatsa wa'annan makaman gaba ɗaya bai ba musulmai nasu sabbi wa'anda kowa bai san da su ba, babu sanda za a samu nasara. To shi yasa addu'o'in da muka yi su Shehu yasa muridai ne suna yi ko ina, amma wa'anda addu'o'in kullun cikin su ake nan ga jama'a nan da nan da duk inda muridan Shehu suke cikin duniya, kullun kowa cikin karanta waɗannan addu'o'in yake. Bancin su kuma, bancin ita ga ta bancin ga addu'a ta majmu'atu da'awati ta du'a al-qumbulatu zarriya, akwai wata kuma bancin ita wadda Shehu ya ƙare yi, wadda ita ma ta shahi ga baki ɗaya waɗanda kahiran ne. Ana ce mata du'a ta sha'shu zaka'i shamsil huda wal irshadi ala jalidil kufri wal fisqi wal ilhadi. Addu'a ce ta yaɗuwar kayan hasken ranar shari'a akan ƙanƙarar kahirci da fasikanci da ilhadi. To Shehu yana yin addu'a cikin ta, zaka je yana sawo duk ga baki ɗaya wa'anga miyagun mutanen na duniya, wa'anga miyagun kahiran. Cikin ta zaka Shehu yana cewa kuma duk addu'o'in gaba ba a fara su sai an yi musu niyyar ismul azim. Wanda ya san ƙarfin ismul azim ya san abin da aka nufi. Sai ka ji Shehu na cewa: nas'aluka Allahumma bismikal azim al azim wa bi zatikal aliyati wa bi azmatiha wa ijlaliha wa ijmaliha fi wujdin wa adamin wa bi sirriha al baqi ba'da sa'ir tajalliyati an tushattita shamlal kuffari. Ya Allah, ka tarwatsa haɗin kan kahirai, wal mushrikina, ka tarwatsa haɗin kan mushrikai, wal ishtirakiyina, ka tarwatsa haɗin kan al ishtirakiyina, wal markisiyina. Waɗanda duk wasu a ƙungiyoyi ne na Turawa da Yahudawa wanda suna kan mallaka, suna ka juya duniya ba cikin baɗini ba a sani ba. Ga zahiri dai an san ga gwamnatin Amerika, ga gwamnatin Isra'ila, ga wacce, amma ga baɗini waɗanda ƙungiyoyin suka juya duniya. To Allah ya ce tarwatsa su, ya tarwatsa mana su ga baki ɗai. Wannan zini da Nazis, waɗanda suke mutanen Germany kenan, mutanen Hitler, wal Yahudiyina. Shehu ya ce Allah ka tarwatsa mana Yahudawa, wal demokradiyya da duk 'yan siyasa gaba ɗaya, duk ba mutanen Allah ne ba. Wa man fi ɗayyihim, da kuma duk wanda a cikin irin wannan tahiyya ta su, min abadatul awsani, cikin bautar gumaka. To Shehu ya ce wadda wagita da dagutu ta abin da dagutu, duk abin da zai raba ka da Allah, to shi dagutu ɗinka da duk wanda ya jibince su. Wadda ya ilahi sadwatahum, ya Allah ka nabe ikon ga nasu, wa mulkahum, da mulkin su, wa saltanatahum, da ikon su, wa jami'a tasarrufatin, da dukkanin tasarrufin su, ala ibadika wa khalqika. Kuma wa arsna ardahum, shi wace kuma Allah ka gadar da mu ƙasashen su da gidajen su da dukiyar su da ƙarfin su da komai. To duk dai haka na addu'a za ta ci gaba. Kuma bancin ita akwai wata wadda Shehu yayi wadda aka ce ma du'a qam'il batil wa izhaquhu min juzurihi wa isbatul haqqi bil haqqi ala usulihi wa furu'ihi. To duk dai wayannan addu'o'i ne wanda Shehu ya yi su akan kawai kahiran zamani, akan kawai irin abubuwan da sun ka kulla da sun ka shirya na makircin zamani gaba ɗaya. To saboda haka sai mu dage mu sani su har su sani aikin da suka yi ba ƙaramin aiki ne ba, saboda da albarka waɗannan addu'o'in mun san Allah zai taimake mu, kuma Allah zai ba musulmi rinjaye akan kahirci insha Allah. To bari mu shiga cikin karatu, mun ja lokaci da tsawo ko. To ina kace za mu tashi? Ya ayyuhan nasu kum wa in kuntum ta wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Allah ya ce wa in kuntum, idan kun kasance, fi raibin, a cikin kokonto, mimma nazzalna, daga abin da mun ka sassaukar da shi, ala abdina, akan bawan mu. To da a'ila wa hadaniyatillahi tabaraka wa ta'ala, Allah ya kira zuwa ga kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, Wa ibadatihi, da kuma bauta mishi, wahdahu, shi kadai. Allah na son a koma cikin wahdaniyya ta yanzu, a koma cikin bauta ta shi dai, a yi fana'i da shi kuma gaba ɗaya. Thumma ata bil hujjati ala tasdiqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai Allah ya zo da hujja akan gasgata annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa in kuntum fi raibi, in har kun kasance a cikin kokonto, fi shakkin, a cikin shakku, mimma nazzalna, akan abun da mun ka sassaukar da shi, ala abdina, akan bawanmu, allazi huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu min indillahi. In kuna kokuntun cewa wannan Qur'anin da mun ka saukar gare shi daga wurin Allah yake, to fatu bi suratin, to ku taho da sura guda, min mislihi, wadda a irin surar Qur'ani mai girma. Ku kafirai, in kun karyata kuna cewa ai ƙarya ne, ai wannan Qur'anin ba daga Allah yake ba, kawai Muhammadu na dai kun san shi fasaha gare, kun san shi haka yake kamar abun nan boka ko kaza, suna suka. To in hakunci haka ne, to kuma ai kuma ku zo ku hiddata ku sura irin ta Qur'ani ƙwara guda ɗaya Allah ya ce su kawo, ba ma wai Qur'anin gabaki ɗaya ba. Kuma hayyo ba akwai masu wannan hayyo kullun in kana shiga koyo, ina shiga cikin TikTok na ga wata mata, ita musulmata wai sai ta kahirta, ta zama kahira. To ba ta da aiki cikin shahinta in ba kullun ta ɗauko hujjoji, ta kawo hujjoji na cewa lalle lalle ƙarya aka yi, manzo Allah ba annabi na ba, kuma Qur'ani ne shi ya ƙirƙiro shi, ba wai Allah ya sauko mai da shi ba. Kuma ta zanna ta kama kawo hujjoji wanda in ma ba ilimi gare ka ƙwarai ba sai ta ɗan fara ruɗa ka. To kaga wannan ashe abin ba a bari ba, har yau ana na ana yi ne kullum. Koyo na ga ta yi wani bidiyo akan haka nan. To wasu abubuwan ma dai Allah ya sauka ba su da, saboda za su tafi su yi zurfin bincike wanda kai in musulmi bai hattara ba yana tsoron su, sai su kama sa mai shubha cikin zuciya ta. To saboda haka ashe har yanzu shine Allah ka hujjashe su, ya ce to in har kun ce ba daga Allah Qur'anin yake ba, to ku zo muna da sura guda irin Qur'ani mai girma. Tahadda bil Qur'an, shi Allah ya gajiyar da su bil Qur'ani, da Qur'ani. Atu bi suratin mislal Qur'an, ku zo da sura guda mislul Qur'ani, irin kwatankwacin Qur'ani, fil balagati, a wajen balagar shi Qur'anin, wa husnul nazmi, da kuma kyawun tsarin Qur'ani, wal ikhbari anil gaibi, da kuma yadda Qur'anin ka ba da labari akan gaibi, akan abubuwan da aboyayi. Wa aqsaru suratin, to sura wadda an mahi gajarci a cikin Qur'ani, suratul Kausar, ita ce suratul Kausar, inna a'tainakal kausar. Thalasu ayatin, kuma tana da ayoyi guda uku kamar yadda mun ka sani. Wad'u shuhada'akum, to wai ma'ana to ku kawo mana koda irin suratul Kausar, ma'ana koda aya uku ku ɗaya kawo, in kuma kawo aya uku kun ga tayi daidai da yawan suratul Kausar. To sai ku tabbatar da cewa lalle Qur'anin nan ba daga Allah yake ba, manzo Allah shi ka kirkiro abun shi da kanshi. Wad'u shuhada'akum, Allah ya ce kuma ku kirawo allolinku, ba kun ce kuna da wasu alloli waɗanda kuka bauta ba, to ku kirawo allolin nan naku, alihatukum, ma'ana allolinku, allati ta'buduna, waɗannan da kuka bauta ma, ista'inu bihim, to ku biɗe su, su ma su zo su taimake ku, da ku da allolin naku duk a haɗa gwiwa a zo a hidda sura guda mai irin kwatankwacin ta Qur'ani mai girma. Min dunillahi, wa ma'ana allolin naku da kuka bauta ma ko ma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, inda gaske ko irin ga annabawan baya, irin abin da ya faru da Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi Yusuf. Ai saboda lokacin nan ai akwai malaman Yahudawa da malaman su Kiristoci waɗanda duk akwai su inda manzo Allah ya tafi ya yawo wajen kasuwancin da ya yi, to can da ya kama jin waɗannan labarorin suna sai zuwa sacin Qur'ani. To abin da suka cewa wasu kenan. To shine an ka ce to in hakunci haka nan, ku tahi ku tattaro da ku duk ƴan uwanku da allolinku, duk ku haɗa kai a gani in kuna iya kawo wannan surat ko da ƙwara guda. Yace faf'alu zalika, ku aikata haka nan, fa innakum arabun fusaha, ai kuma Larabawa ne masu fasaha waɗanda suke sun ƙware da iya larabci, tunda tun kahin zamanin manzon Allah ai akwai manya-manyan Larabawa masu tsananin fasaha da iya waƙa, waɗanda haɗin sun kai waƙoƙi sun ka kai sun ka kawo sai a rubuta su alaƙa su cikin Ka'aba, waɗanda aka ce mu'allaqat inda aka kaiwa cikin Ka'aba ana lallakawa. To sai wanda ya ƙware cikin balagar larabci ire-iren su, to ai duk ga sunan kuna da suwa mislahu kwatan kuma in tunda kuma ai masu fasaha kuke kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tahadda awwalan bil Qur'ani, Allah ya gajiyar da su tun farko Da Alƙur'ani. Sai Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah tun farko ya fara gajiyar da su akan cewa ba su iya kawo irin wanga alqur'ani mai girma. Allah ya ce qul, ka ce musu, la in ijtama'atil insu wal jinnu, da a ce yau da mutane da aljannu sun haɗa kai gabaki ɗaya, ala an yatu bi misli hadha alquran, akan cewa wai za su zo da irin kwatankwacin wanga alqur'anin, la yatuna bi mislihi. Allah ya ce to wallahi ba su iya zuwa da irin misalin kwatankwacin alqur'ani, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, walau koda ko sashen su ya kasance mai taimako ga sashi, koda ko sun haɗa kai, kowa wanga ya kawo tashi idea, wanga ya kawo tashi fasaha, to koda duk kun tattara ba ku iya kawo irin kwatankwacin alqur'ani. Bayan Allah ya hujjace su da alqur'ani mai girma gaba ɗaya, sannan kuma wata hadda bi suratin wahidatin, kuma sai Allah ya gajiyar da su da sura guda, kadar inna a'dina kal kausar, wadda take gwargwadon inna a'dina kal kausar, ba gashi sura guda tak ba. To fa ajazu an zalika, kuma sai sun ka gajiya an zalika daga barin iya kawo koda sura guda ta Qur'ani mai girma. Al-arab, larabawa, ma'a balagatihim, duk da balagarsu, wa fasahatihim, da kuma fasaharsu, lam yata'arradu li mubaratin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su gitto ba wajen, ba su bijiro ba wajen gitta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil itiyani bi misli alqur'ani, wajen zuwa da irin kwatankwacin alqur'ani sun kasa. Duk yadda an kai an yi an yi an kasa. Ma tasadda li hadha illa musailamatul kazzab. Babu wanda yayi ƙarin hali ya bijiro ma wanga aikin na cewa shi kam wallahi bai da bai ya kawo irin qur'ani in ba musailamatul kazzab ba, sarkin ƙarin duniya ko. Shi ɗaya ya ce shi yana iyawa, kuma sai da ya gwada. Kuma bayan ya gwada, akhiran fa masahahu Allah, bayan ya gwada haka nan da ƙarshe kuma Allah ya shahe shi. Hatta ata bi alfazin ka anna al mutakallima biha laysa bi arabiyyin, har sai da ya zo da wasu lafuzza, wai shi ya zo da irin kwatankwacin Qur'ani, amma sai kasance lafuzzan in ka ji su sai ka ji kawai kamar ma dai wanda ya yi wannan magana ba balarabe na ba, saboda babu ma'ana gaba ɗaya ciki, babu fasaha, babu balaga. Sai yuhaki suratul kausar, sai ya zo yana hakaito irin yadda Allah ya kawo ya saukar da suratul kausar, inna a'tina kal kausar, to shi ma sai ya kawo tashi sura irin inna a'tina kal kausar ɗin nan. Ya qulu, shi kuma sai ya zo ya ce, tunda mun san an ce inna a'tina kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, shi ko sai ya ce inna a'tina kal jawahir fasalli li rabbika wajahir. Kaga dai wai saboda shi ma yanzu ya kawo tashi. To kaga ya ce wa inna a'tina kal jawahir, haƙiƙa mu mun baka jawhari, abin da yafi komai tsada ke da ko. Fasalli li rabbika, saboda haka kai sallah ga ubangijinka, wajahir, kuma ka bayyana. Wai yana nufin wai ya kwatanta da irin yadda inna a'tina kal kausar take. Ai munasabatun bainal jawahir was salati, wai sai ya yi munasaba tsakanin aljawahir da as-salatu. To ta wace hanya sallah ta yi daidai da jauhari? Kaga ba ta hissu guda ba. Shehu ya ce aljawahir, abin da aka ce ma jauhari, huwa shay'un min zinatid dunya, ai shi wani abu ne daga adon duniya. Kaga jauhari kamar yanzu suna ce mai, ni aka ce mai da Hausa? Lu'ulu'u ko? Kamar ana ce mai lu'ulu'u, kaga ana ya mahi zinari tsada. Ana samu ne kaga shi dan cito ne, kaga dan cito, dan dunkule guda, ɗan ƙwallo guda, dan mulmule guda, sai ka ji ana magana kila in kuɗin Najeriya na in naira na biliyo yake, saboda tsananin daraja ta. To kaga ai in ka kwatanta shi, shi wannan abu ne na adon duniya kawai. Hadha ba'idun min inna a'dina kal kausar, wanga ko yayi nisa, ya nisanta da cewar da Allah yayi, haƙiƙa mu mun baka alkausar, tafkin alkausara, wanda yake wannan ni'ima ce ta lahira. Fasalli li rabbika, saboda haka kai sallah li rabbika, ga ubangijinka, wanhar, kuma kai, wasu malamai suna cewa kai suka, ma'ana ka kashe, ka yanke dabba saboda gode ma Allah. Kuma ana cewa wanhar, ka aza hannuwanka saman kirjinka in za ka sallah. To saboda haka waktaral, saboda haka kaga ma'ana wannan dai shi abin da ya ce ya kawo wanda ya daidai Qur'ani, ashe sam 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 ba haka yake ba, ko kaɗan bai yi kama da Qur'ani ba. Waktaral amrikiyuna wahidan, Amerikawa sun yi janga da wani mutum guda, ya alamul arabiyyata, wanda yake yana sanin ilimin larabci, an yasna a misla fatihatil kitabi. Sun kace abin da suka so yi musu, Suna son ya taho ya kera musu wata sura irin Fatiha, yadda Fatiha take, to ya zo ya wata sura ta daban wadda kila ma in har musulmi sun kaji ta sai sun ji ma ta Fatiha kawai, su ma kuma mata su ƙyale Fatiha. Fatakallama bi alfazin, sai shi wannan wanda an masanin larabcin nan sai yayi magana da wasu lafuzza. Kullu man sami'aha, duk wanda ya ji wannan lafuzzan da yayi magana da su, la yazunna anna al-mutakallima bi hadha arabiyyu. To mai majin magana bai ma aza cewa wai wanda yayi wannan magana ma balarabe ne, sai aza ma kawai dan koyon larabci ne kawai. Saboda mi? Yana son wai yayi jayayya da Qur'ani. Ya ƙulu, shi wannan da su turawan sun kai jinga da shi, sai ya zo yana cewa bismi rabbil akwan badalan min alhamdulillahi rabbil alamin. To kaje wata shirme, wai maimakon an ce alhamdulillahi rabbil alamin, wai sai kai musanya ta yi wata mai kama da ita, wai shine ya ce wai bismi rabbil akwan, ya ce da sunan ubangijin samammi. Makin dukkan guda ta tabbata ga Allah. Bismi rabbil akwani arrahmanir rahim. Sai ci gaba da cewa bismi rabbil akwani arrahmanir rahim lakal ibadatu wa bikal musta'an. Yace wai ibada ta tabbata gare ka, kuma almusta'anu neman taimako bika ya tabbata gare ka. Tarakallahu, sai ya bar sunan Allah gaba ɗaya cikin Fatiha, ya kisa Allah cikin Fatiha. Allazi huwa la yustaghna anhu fi zikrillahi tabaraka wa ta'ala, wanda yake bai wadatuwa shi sunan nan Allah ya ambato ne a cikin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, ba shi yiwuwa a ce a ambaci Allah babu kuma a kisa Allah ciki. Qala, sai ya ce bismi rabbil akwani, da sunan ubangijin samammi. Wata rakal alamina, sai ya ba alamina cikin tashi sura gaba ɗaya. Wa qala al akwan, sai ya ce al akwan. Al akwan, ita kuma wannan kalma ta al akwan jam'u kaunu, jam'i ce ta kaunu, samammi kenan. Walaysa fil lughati al arabiyyati al qadimati al fusha jam'u al akwan. Jam'in wagga kalma ta kaunu a ce tana daga jam'in ta shine al akwan, to can babu shi a cikin lugga, a cikin harshe na larabci na dana tun asalin larabci babu wannan kalma. Da baya an ka kirkiro ta a cikin harshen larabci wanda yake a alfusha, wanda yake mai fasaha. Inna ma hiya kalimatun muhdathatun, kawai ita dai wannan kalma ce fararra wadda daga baya su larabawa sun ka kirkiro ta saboda sun ga cancantar ta. Qala, sai ya ce lakal ibadatu, ibada ta tabbata gare ka, badalan min iyyaka na'budu. Wai maimakon ya ce iyyaka na'budu, sai ya ce to ai yanzu mu ce lakal ibadatu, ibada ta tabbata gare ka. Wa huwa yaqulu, wai shi yana cewa innahu yahtasiru iyyaka na'budu. Abun da yasa haka nan yana taƙaice iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunda an ce iyyaka na'budu, kai kadai muka bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muka neman taimakon ka. Wai duk sai ya game su wuri guda kawai, sai ya musu kalma guda kawai, sai ya ce wa bikal musta'an, yana nufin duk ya shigar da su ciki. Na'am, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in arba'u kalimatin, kaga sai wai kalmomi guda huɗu kenan. Walakal ibadatu wa bikal musta'an, sai ya ce kuma walakal ibadatu, ibada ta tabbata gare ka, wa bikal musta'an, kuma al musta'anu neman taimako bika ya tabbata gare ka. Al musta'anu ja'alahu masdar, sai ya sanya musta'anu din ga sai ya cago shi, sai kawo masdari ne gabaki ɗaya. Musta'anu shi an masdarin shi. Ta'lamuna anna hadha mamsuhul kalam, wannan kuna sanin daga ganin yadda ya kawo wanga tsari nashi, kuna sanin cewa wanga shafaffen magana ce, kuma ba'idun min al-fatiha, kuma wanga magana ta yi nisa da Fatiha, babu koma yadda za a yi a misalta ta da Fatiha. Haka saboda haka abun nashi bai daidai ba. Washi nan fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ba ku aikata ba tun inda an ka hito, tunda lam tana kore baya da yanzu da gaba duk gaba ɗaya. To idan ba ku aikata ba ku larabawan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an yi muku tahaddi, an ce in kun isa ku zo ku yi, kuma kun ka kasa. To idan ba ku aikata ba, ma'ana kun kasa kawo koda sura guda, Ko kuma kun kasa kawo Qur'ani ko aya guda a cikin wadda ta yi kama da ta Alqur'ani mai girma, to walan taf'alu. Allah ya ce to wallahi walan taf'alu, ba za ku taɓa iya aikatawa ba nan gaba har illa masha Allah. Saboda ku waɗanda an zamanin manzo Allah ya kun mahi waɗanda da za su zuwa bayan balaga da fasaha da tsananin sanin shi tsagwaron yaren larabcin. To tunda kun kasa, to ba kuma za ku taɓa iya aikatawa ba tun daga gare ku har zuwa kahiran da za a yi ta yi har illa masha Allah. Fa in lam taf'alu, Shehu ya ce to in kun kasa aikatawa ma zakara, abin da an ka ambata, li ajzikum, saboda gajiyawa ku, to walan taf'alu, to ba fa za ku taɓa iya aikatawa ba. Lan taf'alu abadan, ba za ku aikata ba har abada. Fattaqun nara, Allah ya ce to ku kiyayi wuta, ko kuma ku ji tsoron wuta, bil imani, ma'ana ku kiyaye shiga wuta da yin imani billahi, da Allah. Allati, wadda take ita wannan wutar, wa quduha, abin da an makamashinta, annasu, shine kafirai, al-kuffaru shine ma'ana kafirai, wal hijaratu. Ita wutar lahira in ta dan rage ci, kamar yadda nan in wuta ta dan rage ci ana ta dan samo yanga ko a dan zuba mata mai ko hetur, sai ta ƙara yin but ta tashi. To ita wutar lahira in ta dan mutu, in ta dan rage tashi, ana son a ƙara hasguɗa ta, to kahirai za a ɗauwa su an makamashin, daga an kaɗa su sai ta kama, sai ta ƙara tasowa. Da kahirai, wal hijaratu, da kuma duwatsu, ma'ana asnamuhum, wai ba wai duwatsu ba ɗai, a'a, gumakan nan nasu da suka bauta maimakon Allah. To da su ɗin gumakan nasu da su kahiran su za a ɗaukowa a watsa cikin wuta jahannama, sai ta ƙara hasguɗawa, ta ƙara tashi kamar an samu ta bai. Ka goga bala'i ya kai bala'i. To saboda haka uiddat, Allah ya ce ita wannan wutar an tattale ta, huyyat, an shirya ta ne lil kafirin, saboda kafirai kawai, don ɗai a sa su cikin ta. Kuma na'am, yu'azzibuna biha jumlatan, kuma ana azabtar da su biha, da ita wannan wutar, jumlatan, gabaki ɗayan su. Wa bashirul
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ya ce wa bashirin lazina amanu, wa Bashir, ya manzo Allah, ka yi bushara, akhbir, ka ba da labari ga allazina amanu, waɗannan da sun kai imani, sadaqu billahi, waɗanda suke sun yi gaskiya da Allah. Kaga in an ka ce saddaqu billahi, da sai a ce sun gaskata Allah, amma sadaku, su sun kai gaskiya da Allah, ma'ana duk abin da an ka faɗa musu sun gaskata shi kuma sun aikata shi tsakaninsu da Allah. Wa amilus salihati, kuma sun ka aikata ayyuka na ƙwarai, min alfurudi, shine na ayyuka na farilla, wan nawafil, da kuma ayyuka na nafiloli. To kai musu bishara da cewa anna lahum jannatin, cewa jannatin, aljannoni ta tabbata gare su, bi anna lahum, da cewa aljannoni, ma'ana hada'iq, gonaki, zata ashjarin, ma'abuciyar itace, wa masakin, da kuma wuraren zama na hutawa, na shaƙatawa. Saboda ko yanzu in ka shiga wata, in ka tafi wata fadama, har dai irin lokacin da ana azumi cikin zahi, in mutum shiga wata fadama ya ga irin yadda ta cika da itace masu ni'ima, babu ko inda alamar rana ka huduwa, ga kuma korama cikin ta, inda ga wasu dan wani dan koramu can inda ruwa ka bi, to za ka ga mutane har zuwa aka yi can don ɗaya a samu sanyi sanyi na aji a ɗan ji sauƙin rayuwa. To su mutanen aljanna haka nan aljanna take cike take da gonaki waɗanda suke masu cike da ni'imomi da wasu itace masu ni'ima, masu ɗayan itace masu daɗi waɗanda ba a taɓa ganin irinsu ba. To su ne Allah ka yi ma muminai bishara da abin da za su isko a cikin aljanna. Tajri min tahtihal anhar, wadda kuma su wannan gonakin na aljanna, al-anhar, ƙoramu, tajri min tahtiha, suna gudana ƙarƙashin ita wannan aljannat.
Kaga tahta ashjariha, wai ƙarƙashin itacen aljanna, wa qusuriha, da kuma benayenta da gidaddajin su ita aljanna. Akwai ƙoramu waɗanda ka yawo ciki. To yanzu misali mu nan muna ɗan iya ɗan hango abin da ko irin misali yadda ƙoramun za su iya kasancewa, amma duk da yake dai ba wai irin na aljanna ba ne hakikatan, amma dai mu wanga zamani mu mun iya hango shi bisa ga waɗanda Allah bai kawo su wanga zamanin ba. Saboda yanzu kaga zamanin da ba a san cewa wai in ka gina gida za ka zo ka yi mai wayarin ɗin plumbing ba, duk inda ko ina, duk inda aka buƙata a sa hanhu, a sa shi cikin toilet toilet, a sa hanhu cikin kitchen, ko ina dai duk inda aka buƙatar ruwa sai dai a ja hanhu har wurin na a kawo shi. Kaga ba mu san haka nan ba. Ko kuma a'a, ko ina cikin gida a zo duk ɗakin da aka so a zo a aje firjin, a sa mai duk kayan sanyin da aka buƙata, komi gashi nan, kana duk abin da haka so in ka tashi ɗauka ɗaya za ka yi. Mu wanga zamani Allah ya kawo mu gare shi ko. To su kaga mutanen da ba dole su iya hango wanga ba, amma duk da yake ba ko wanga ɗin nan ba wai irin na aljanna ba ne, na aljanna bai misaltuwa misali. To su ma can cikin aljanna ko ina akwai waɗannan ƙoramun. In ruwan sanyi kaka so, to ƙoramar ruwa kawai ga ta nan, ga ta nan, ga ka, ba sai ka tai ko ina biɗatta ba. In ta zuma kaka so, in ta madara kaka so, in ta giya kaka so, ko wace irin ƙorama duk ga su nan cikin aljanna suna yawo ko ina. To kaga ashe ya yi ƙarfin firjin ko, tunda su ƙoramun ne kansu, shi firjin sai in ka zo ka samu abin da haka so. To wanda yake wai ga sunan suna yawo su waɗannan ƙoramun a cikin ita wannan aljannat. Almiyahu fiha, ma'ana wai ruwan da a cikin ita aljannat. Almiyahu, ruwan da a cikin aljannan nan, ta tadaffaqu fil jannati, tana tunkuɗar juna a cikin aljanna, bila hududin, ba tare da iyakancewa, babu iyaka, wala alatin, kuma ba tare da wasu aloli ba. Kaga kamar munan ba sai an ce dole sai an ɗauko firjin an aje ba in ana son a samu abu mai sanyi cikin ɗaki. To babu kowace ala cikin aljanna, kawai abin da kaka so kawai bayyana gashi nan, kawai ƙorama ce tana yawo ciki. Bal ba haka nan ba, tajri ma'as sukan, su waɗannan ƙoramun tana tahiya, suna tahiya tare da su mazaunin aljanna. Duk inda kaka yawo kawai ƙoramun suna nan suna bin ka. Ran da duk ka ji kawai kai zuma haka so, sai ɗaya ga ƙoramar zuma nan ta biyo ka. In madara haka so, ga ƙoramar madara nan tana bin ka. Duk abin da haka so gashi nan kawai, babu abin da zaka tahiya biɗa. To haka yake, haisu ihtaju ilaiha, duk sadda su 'yan aljannan nan sun ka buƙaci wani abu daga cikin waɗannan ƙoramun, to ga sunan suna nan tare da su. Kullama ruziqu minha, Allah ya ce duk sadda ruziqu, an ka ciyar da su, minha, daga waɗannan abubuwan na aljanna, ma'ana ud'imu, an ka ciyar da su, min tilkal jannati, daga cikin wannan aljannat, min samaratin, daga wasu ɗayan itace, kawai sai ka ji kawai kai dai apple kaka so, to sai ɗaya ga apple nan kawai, ba mai ɗaci za ka yi ba. To sadda duk an ka ba su sunan aljanna irin wannan, min samaratin rizqan, kamar daga cikin ɗayan itace an ka ba su wani abinci daga cikin su, qalu hadha allazi ruziqana min qabl, sai su ce ah, to wanga fa irin an ka ba mu ɗazu fa. Saboda wai abubuwan na aljanna, saboda kowane cikin ni'ima ta za ka ga kamar duk sun yi kama da juna. Za ka ga apple yayi kama da lemu, yayi kama da mangoro, yayi kama da pear, duk irin waɗannan kayan marmarin da aka ci na jin daɗi. To in an ka ba su wani sai su ga ah, to ai yayi kama da wancan da sun ka ci ɗazu. Amma sai su ce qalu hadha allazi ruziqna min qablu, sai su ce ai wanga irin ne an ka ba mu ɗazu, shine an ka ciyar da mu ɗazu. Wa utu bihi mutashabihan, Allah ya ce ai ba haka abin yake ba. Wa utu bihi, an dai zo muku bihi da shi ne, ji'u bir rizqi, an zo muku da abincin nan ne mutashabihan, yana dai kama da juna amma fa ba iri guda suke ba. Ku dai ci ku jiya. Saboda haka daga zaran an baka apple ga aljanna, kai ashe mangoro kaka so, kana cizawa sai dai ka ji ashe mangoro na zaka ci. In kuma lemu kaka so, kana cizawa sai ka ji ashe kawai ya zama lemu, lemu na zaka ci. Duk abin da zaka rayawa cikin rayuwarka, to kowane irin kala ka ɗauko, daga ka ciza to zaka ji ya kuma wancan abin da kaka so, ba sai an kuma bi canji ba, ana so a canza wani daban. Kuma Allah ya ce wala hum fiha mutashabihu, an zo musu da shi ne kawai suna masu kama da juna. Wala hum fiha azwajun, kuma azwajun mataye, ana cewa mataye sun tabbata fiha a cikin aljanna, lahum gare su, su yan aljannan nan. Ko kuma wasu suna fassara su ce ɗabi'o'i sun tabbata a gare su a cikin aljannan nan. Ma'ana wai duk wanda zaka haɗuwa da shi aljanna, babu wanda bai ma ɗabi'ar da kaka so. In yanzu ka haɗu da mutum kana son wani kawai ya taima murmushi ya ma fara'a, sai dai kawai shi fara'a fa zai ma.
In kuma kana son kawai kana haɗuwa da shi kawai kawai da kai ya kamar bai gane ka bai wucewa tai, kuna haɗuwa sai ka ji ya kawai da kai ya ta haɗe. Duk yadda kaka so haka nan kawai za a kama ma aljanna. To wasu suna fassara shi, wasu malamai suna fassara shi haka nan, kuma ana fassara shi da a kuma walahum fiha azwajin, kuma suna da mataye a cikin aljannan nan. Amma kuma in an ka lura ana iya fahimta da an ka ce walahum fiha azwajin, suna da mataye a ciki minal huri, ma'ana daga matayen hurul ini, wa gairiha da kuma wasunsu, ma'ana wasunsu da kuma matayensu nan duniya da sun ka zanna tare da su, su ma in sun shiga aljanna tare da su duk sai Allah ya ba su tare. Warada ya zo anna aqalla rijal, na'am, aqalla rijal jannati nisa'an, ya zo cewa duk cikin mazajen aljanna wanda ya fi kowa rashin mata masu yawa cikin aljanna to shine inda hu 8000 sayyida, wanda adda bazawara guda 8,000 a cikin aljanna, to shi ya kowa zama talaka cikin aljanna, bai da mata da yawa. Wa 4000 bikrin, sannan kuma yana da budurwa 4,000, bancin ga bazawara 8,000, sannan ga budurwa 4,000, 12,000 kenan ko. Sannan wa mi'atu hawara, wa mi'atu haura, da kuma matan hurul ini guda 100. Wai wannan shi an mahi ƙarancin wanda adda matayen aljanna. Haka kenan 12,100 kenan ko, banda naka na duniya, an kana da na duniya sai an haɗa su. To amma yanzu ni ina da wata tambaya. Tambayar da aka gare shi na yanzu yanda an ka ce wanda adda mahi ƙarancin matayen nan yana da bazawara 8,000, sannan da budurwa 4,000, to sannan da hurul ini 100, to waccan bazawara 8,000 ita wacce iri ta? Sannan wagga budurwa 4,000 wacce iri ta? Tun da bancin su an ka ce akwai hurul ini, inda ba a ce hurul ini sai aza duk dai hurul ini na ko. To yanzu tunda an ka ce haka nan, shin ya abun yake? Shin su waɗanga zauran ina suke, ina an ka samu su? Sannan waɗanga matan, wai waɗanga budaren su ma waɗanda iri na, tunda ba hurul ini na ba kenan. To kaga wannan sai in masu tafakkuri su yi tafakkuri sai a gano waɗanne irin waɗanne me bambancin su kenan ko. Mudahharatun, kuma su waɗannan mata na aljanna mudahharatun masu tsalki ne fa, wai min alhaidi, wai sun tsalkaka, su ba su haila. Kaga dai komai kyawun matar duniya nan dai, komai kyawun ta dai duk wata sai ta yi jini. Kaga tun daga nan dai kazanta ta shigo cikin sha'ani. Sannan kuma wa kullu qazarin, kuma ba su da kowace irin kazanta. Kaga matar aljanna ba ta majina, balle har kuna zanne kaje ta yi tari ko ta ka kuma majina. Sannan ba su da miyau, dan komai yana cikin kazanta. Duk ba su da kowace irin kazanta, ba su da kwantsa ga idanunsu, ko kwantsa dai yau an dai kwanta an tashi ɗai kawai kayan dai a ce a ɗan kikkimtsa a ga kwantsa ga idon mace, to mata aljanna ba su da shi. Su tsintsan tsalkakakki ne 100%. Kuma Allah ya ce waɗanda duk Allah ya yi mata da ‘yan aljanna su ga baki ɗai. Wahum, kuma su aljannan nan, khaliduna fiha, suna masu dawwama fiha a cikin aljannan nan. Ana kaddara musu dawwama cikin ta, daga sun shiga ba za su sake hita cikin aljanna ba har illa masha Allah. Wahum, su ɗan aljannan nan, khaliduna, suna masu dawwama fiha a cikin ta, makisuna fiha, suna masu zama a cikin ta abadan, har abada, ba su sake hita. La yafununa, kuma matsala abun wai kuma daɗin abun ba su karewa, haka nan za su tabbata ba su karewa. Sannan wala ya kharujuna, kuma ba su hita daga cikin aljannan nan, suna nan cikin ta har illa masha Allah. Kuma daɗin aljanna ba irin duniya take ba, saboda ita nan duniya duk yadda kaka jin daɗin duniya, ko jin daɗin da haka wannan abin da kaka jin daɗi da shi ɗan lokaci ɗan kaɗan ne zai gundura ka. In yanzu kullum kai ba saboda talaka kake kullum babu wanda kaka kwaɗai kamar naman kaza. In kullum an ka kawo ma kaza, a kawo ma kaza da safe, a kawo ma kaza da rana, a kawo ma kaza da dare, shikenan kwana 3 ta gundure ka, sai ka ji kai Allah wallahi na gaji da kazan nan, dai kawo ma naman rago. Ko wani irin jin daɗi na za ka yi duniya, to in dai ka ɗan ɗibi lokaci ɗan kaɗan to sai ya gundure ka. Ko yau mota sabuwa ka sayi za ka ji kana marmarinta, da ka fara shiga kwana 2 ta ishe ka. Komi tuwahi ma in ka sa sabon ɗinki ka ji daɗi ne, kwana 2 ya ishe ka. To amma aljanna ba a gundura, saboda aljanna kullum kullum sabon abu za a kawo ma, babu yadda aka yi a ce yau kayi aiki da abu kuma gobe ka sake aiki da shi. Kullum komi sabo ya ka zama, kuma kullum sai an canza ma wani. To kaga ashe babu magana gundura ko kuma koshi da abin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq. Allah shehu ya ce to an kawo ƙarshen wannan darasin, shehu ya ce to za a cika da salatul fatihi. Allahumma ya Allah salli kai salati ala sayyidina Muhammadin, shugaban annabi Muhammadu, al-Fatihi lima ughliqa, mai budewa ga abin da an ka ruhi, Wal khatimi lima sabaqa, mai ruhewa ga abin da ya rigaya, nasiril haqqi bil haqqi, mai taimakon Allah da gaskiya ko mai taimakon Allah da Allah, wal hadi ila siratikal mustaqim, kuma mai shiryawa zuwa ga hanyar kama daidaiciya, wa ala alihi, da kuma alayen shi, haqqa qadrihi, haƙiƙanin darajar shi manzon Allah, wa miqdarihi, da kuma gwargwadon shi, al'azimi, wasan iyakar gwargwadon darajar manzon Allah, al'azimi, wadda take mai girma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha